Ba a duba ƙaramar hukuma, domin gaba ɗaya ƙananan hukumomin jihar Kano baka manta ba guda 44 ne, kuma kwamishinonin gaba ɗaya an yi da yawa a yi 23 kamar yadda gwamnatin baya ta yi. Yanzu mun ba da 19. To wannan dalili kenan da yasa aka yi, amma ba wai an shakulatin ɓangaro ne da ragowar ƙananan hukumomi ba, a'a, kuma mukaman nan yanzu aka soma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Ba na zato cewar wannan abin da mutane suke faɗa gaskiya ne, ba gaskiya ba ne, domin shi Injiniya Abba Kabir Yusuf yanzu shine zababben gwamna, kuma shi yake da wuƙa da nama, kuma shi yake da yanke hanzari akan duk abin da za a yi a jihar Kano. Mutanen Kano ne shi suka ba amana, amma mutane suna gina wannan ne saboda alaƙar da yake da ita da madugunmu. Kuma ka san ita Kwankwasiya biyayya ce kuma umarni ce, haka tsarin mu yake. Amma ina son mutanen Kano su kwantar da hankalinsu cewar duk wasu abubuwa da mutane suke faɗa ba gaskiya ba ne. Ba da za a ce ga wanda yake gwamna kuma ga tunanin da suke da shi cewar wani ne yake yin wani abu na daban, ba haka ba ne. Mu tsarinmu na Kwankwasiya wato movement ne, movement, kuma mu mun ɗauki kanmu family ne. Duk abin da za mu yi da akwai shugabanci, akwai kuma wato duba ya kamata. Babba ya san babba ne, matsakaici ya san matsakaici ne, ƙarami ya san ƙarami ne. Wannan shine saɓanin aƙidar Kwankwasiya da wasu tafiya da ake yi ta siyasa. Mu muna da shugabanci kuma muna da tsari. Don haka kuma ina son mutane su sani cewar yanzu Abba Kabir shine zababben gwamna, kuma shi yake da wuƙa da nama na yanke hukunci a jihar Kano. Saboda haka waɗannan mutane da suke yaɗa wannan abu suna yaɗawa ne bisa rashin sani, ko kuma suna yaɗawa ne domin farfaganda don su cimma wata buƙata tasu ta siyasa.
Amma wasu na cewa kamar kun yi kashin dankali wajen rabon su waɗannan kwamishinoni, an tsallake wasu ƙananan hukumomin da suka ba ku ƙuri'u masu ɗumbin yawa.
Ka san shi naɗin kwamishina ko kuma duk wani naɗi ma na mukami, wato ba ana duba ƙaramar hukuma ba ne, ana duba a competency na ɗan adam, wato cancanta da ƙwarewa. Ka sani na sani, mulkin da aka yi ta gwamnatin baya shekara 8 ɗin da aka yi, an janye mana kafar wando a jihar Kano wajen shekara 50 baya. Kano mun ci gaba kafin zuwan wannan gwamnatin ta ɓangarori da yawa, amma da wannan gwamnati ta zo wacce yanzu muka gada, ta janye Kano da yawa daga kan matsayin da take. Saboda haka yanzu akwai buƙatar a sa ƙwararrun mutane waɗanda dandanan za a cimma burin mai da jihar Kano matakinta da take a da, ko ma ta wuce haka. Idan ka sa waɗanda ba su da ƙwarewa, za ka ɗauki shekaru kafin su ƙware har kuma zo su baka abin da kake so. Amma idan ka ƙoƙari ka sa ƙwararru kamar yadda waɗannan kunshin wannan kwamishinonin da aka sa, kowa ya sani ƙwararrun mutane ne akasarinsu a ciki, kuma wanda muke da kyakkyawan zaton cewa za su taimaki gwamna wajen dawo da martabar jihar Kano da kuma dawo da rayuwar jihar Kano da kuma Kano akan matsayin da take akan ada na ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan dalilin da yasa kenan aka yi waɗannan naɗi a bisa cancanta. Ba a duba ƙaramar hukuma, domin gaba ɗaya ƙananan hukumomin jihar Kano baka manta ba guda 44 ne, kuma kwamishinonin gaba ɗaya an yi da yawa a yi 23 kamar yadda gwamnatin baya ta yi. Yanzu mun ba da 19. To wannan dalili kenan da yasa aka yi, amma ba wai an shakulatin ɓangaro ne da ragowar ƙananan hukumomi ba, a'a, kuma mukaman nan yanzu aka soma, ko 1% na naɗe naɗe ma ba a yi ba. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, kowa zai samu rabon san Allah yadda. Duk wanda ya taimaka aka yi yaƙin nan, in Allah yadda za a raba ganiman nan da shi da yardar Allah. Kuma kowa ai abin da ake buƙata ne a taimaki jihar Kano da al'ummar jihar Kano. In za ka taimaki mutanen Kano ba lallai sai a kwamishina ba.
Amma wani zai ce yanzu kamar ƙananan hukumomi irin su Nasarawa da Dala, a kana nufin ne ba su da ƙwararru ko kuwa abin yake?
A'a, ba haka ai maganar da ne a ba. Ni dan Nasarawa local government, Dala da Nasarawa ai ba za a ce ba su da ƙuri'u ba. Kusan a jihar Kano ma ai sun fi kowa, a tarayyar Najeriya ma da Dala da Nasarawa sun fi kowa ƙuri'a an zo zaɓe.
Ƙwararrun mutane.
A ƙwararrun mutane da nake gaya maka, to kuma sai aka yi lalle sai an ɗauka a Dala da Nasarawa sannan aka shi gwamna ne fa na jihar Kano, ba gwamna ne na local government ɗaya ko biyu ba. Injiniya Abba Kabir Kano State ce gaba ɗaya ta zaɓe shi ya zama gwamna. Saboda haka aikin da zai yi ba wai Dala ko Nasarawa zai yi wa ba, ko kuma in zai ɗauko mutane ba ci aka lalle sai 'yan Dala ko 'yan Nasarawa ko 'yan wani guri ba, a'a, ƙwararru da cancanta za a ɗauko. Mu kuma Nasarawar da Dala da sauran ƙananan hukumomi wanda ba su rabauta da kwamishinoni ba, akwai mukamai da yawa wanda za su kwaranyo. Mutane dai su yi haƙuri, kuma Kowa ya sani, fata ma muke da mu samu gwamnatin wanda da ba mu da ita, yanzu kuma mun samu. Ai har ma yanzu ana kokawar a naɗe-naɗe. Saboda haka ai mun yi nasara, alhamdulillah. Mutane su kwantar da hankalinsu, kowa da akwai rabansa, kuma ba yadda za a yi rabon wani ya tsallake wani.
Mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na ci ta, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Wani zai ce kun zo gwamnati a wani yanayi da kuka kun faɗi cewa Kano tana cikin wani hali.
Haka ne.
Amma kuma sai kuka buge da rusau maimakon ku yi abubuwan da za su shafi al'ummar Kano kai tsaye.
A ba haka ba ne, ka san ita gwamnati dole kafin ka fara yin wasu ayyuka akwai ka'ida ta aikin gwamnati, governance. Dole sai kana da State Executive Council, sannan zaka irin waɗannan abubuwan da kake faɗa, kamar ayyuka na shan ruwa, na ruwan sha, ayyuka na asibitoci da sauransu, babu kwamishinoni. To kuma dole ba za a tsaya ba kafin za a yi kwamishin, dole a yi wasu ayyukan. Shi yasa yanzu muka bijiro da aikin da muka yi kamfen da shi cewar duk inda yake filin gwamnati mutum aka mallaka masa ko ya mallaka wa kansa, lalle za a dawo da gwamnatin jihar Kano. To dalilin da yasa muka fara wannan aikace aikacen kenan, domin su ba sa buƙatar sai an zauna a council babu da approval ɗinsu. Kamar aikin kwashe shara, in ka lura ai an bar mana dandazon shara a jihar Kano lokacin da za a fita. To shi ma kaga wannan aikin ai baya buƙatar zaman council, shi ma muna yin sa kusan kullum, sai mun kwashe kusan tan 100 na shara a jihar Kano. Haka kuma wannan aikin rushe-rushen da ake yi, wato ba barna muke ba, gyara muke yi, domin mutane ne haka kawai saboda ƙiyayya kamar wani gilli suka da shi a jihar Kano, suka zo suka ɗebe guri na gwamnati, na al'umma, suka azurta kansu da shi da kuma waɗanda suke so. Mu raguwar al'umma kuma ko oho. Zalunci ne a ce asibiti kamar asibitin Hasiya Bayero, wanda kowa a cikin birni nan ake kai yara, nan muke kai 'ya'yanmu, wai a ɗauke shi a mai da shi can Zoo Road. Kuma asibitin Hasiya Bayero wanda ya kai fuloti 5 ko 6 aka mallaka wani shafaffe da mai wai saboda miliyan 6, saboda zalunci. To kaga gwamnati dan ta dawo da wannan asibitin ai ba ɓanna ta ba. Haka masallatan Idi, kai shaida ne, kwanan nan ma an gano wani gidan ƙasa a nan filin Idin, kayan masha suke ɓoyewa a gurin, giya da ƙwayoyi a gidan ƙasa a masallacin Idi. So kaga irin waɗannan abubuwa da kuma waɗansu abubuwa wanda ba a binciko ba, wannan sai a yi wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Alasan barka da kuma fatan alkhairi domin hana irin wannan ɓannar da ake yi.
Me yasa ba za ku ƙwace wuraren ba in ya so kuma yadda su wani abin ya rushewa?
To ai kowace gwamnati da abin da ta zo, yana daga cikin campaign promises din, wato alƙawarruka da muka yi lokacin yaƙin neman zaɓe, cewa duk abin da aka karɓo wa gwamnatin jihar Kano sai mun fara dawo da shi tukuna. Mu dawo da shi yadda yake, sannan sai mu yi tunanin kuma me za a yi. Wannan shine abin da muke ciki yanzu, sai ka karɓo abin daga gurin zaluncin da aka yi. Yanzu mun karɓo kuma mun mai da structure sa yadda yake da, to sai kuma a yi tunani in an kafa gwamnati, gwamnati ta ba da shawara, council su ba da shawara me ya kamata a yi da waɗannan abubuwa, domin ba namu ba ne, na gwamnatin jihar Kano ne. Haka Injiniya Abba Kabir kuma Allah da na san zai taimaki al'umma yayi abin da ya kamata.
To a ƙarshe me za ka gaya mutanen Kano tunda kun soma cikin 'yan kwanaki masu zuwa, me za su sa ran gani daga gwamnatin jam'iyyar?
To alhamdulillah, abin da nake so mutanen Kano su sha kurumin su yanzu, in Allah ya da nan da sati mai zuwa za a rantsar da kwamishinoni kuma za a fara aiki gadan-gadan. Maganar ruwan sha an yi MD dama na wuta, na ruwa sorry. Za a yi abubuwa yadda duk alƙawarrukan da muka yi lokacin yaƙin neman zaɓe, insha Allahu yanzu mun samu ƙwararrun mutane waɗanda za su taimaki gwamna domin aiwatar da wannan ayyuka. Za mu bujiro da ayyuka na ɓangaren harkar lafiya, tunda an yi za a yi kwamishinoni, ruwan sha, tituna, a ciyar da yara a makarantu. Kwanan nan ma mun saka portal na tafiya masters ga waɗanda suke da first class. Duk waɗannan abubuwan za a yi su kuma a kansu dama ake. In Allah da tunda an samu kwamishinoni za a ci gaba da ayyuka ta kowane ɓangare. Kuma al'ummar jihar Kano muna son su yi mana fatan alkhairi, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya bawa gwamna da makarraban gwamnatinsa iko na sauke nauyin da aka ɗora musu. Kuma wannan ɗimbin abu da muka taho da shi na nauyi, dole mutane sai sun yi haƙuri, sannan kuma sun taya gwamnati da addu'a. Mukamai kamar yadda na faɗa yanzu aka fara, in Allah ya da mutum abin da baya zato ma zai samu, domin Abba mutumin kirki ne ko mai cika alƙawari.